الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah mai kowa mai komai, wanda cikin yardan shi ya nufe mu da haɗuwa a wannan rana ta Litinin, 4 ga watan Jumada Saniya, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1445, kuma 18 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya. Kuma a wannan masallaci mai albarka na Juma'a na Trademore Estate, Lugbe, Abuja, muna masu karɓan bakuntan ɗan uwa kuma yaya kuma aboki na da'awa, a Sheikh Dr. Jamilu Aliyu Waziri Bauchi, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ikon shigowa garin nan saboda ziyara na 'yan uwa bil munasaba da wani taro ko kuma walima na ɗan uwa da yake a can Maraba. Kuma malam ya yi ƙoƙari ya ga kafin ya bar garin lalle ya ga kyautuwan ya zo wannan markazi namu ya mana ziyara, sannan kuma ya wato yi mana nasiha, kalimatan tanfa'una wala tadurru, kalmomin da za su amfane mu a addini, shi kuma ba za su cutar da shi ba. Da dama shi addinin Musulunci addini ne na tunasar da juna, na ziyara, na zumunci. To muna yi ma malam maraba, kuma kamar yadda sanarwa ya gabata, malam insha Allah zai tattauna akan al-istiqama, wato tsayuwa da dagewa da tabbatuwa da samun sabati akan aƙida, akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akan kuma ɗabi'u da mu'amala na ƙwarai. Ba tare da ɓata lokaci ba, malam zai fara insha Allah. Da kasancewan an yi bayanin tsakanin magariba zuwa isha'i, insha Allah malam zai karatu na tsawon minti 30. Bayan nan kuma zan yi summarizing a harshen Turanci ga 'yan uwa wanda ba su gane Hausa. Sheikh is going to deliver a 30 minutes lecture on steadfastness in Islam. And inshallah, after that, I'm going to summarize in English what he has taught about. I said that is among our Sheikh, as I have already announced on our platform, is Sheikh Dr. Jamilu Ali Waziri from Bauchi on an official visit to Abuja. And he felt we are as so important for him to come and see our place and pay a visit to us. So that is why Sheikh is here. أكرمك الله، تفضل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا، وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na barkanmu da yammaci na ranar Litinin a wannan masallaci mai albarka, a Masjid Trademore Estate, domin gabatar da abin da ya shafi ziyara da kuma nasiha wa juna dangane da abin da ya shafi istiqama abin da ya shafi ɓangare na addinin Musulunci. Wannan maudu'i maudu'i ne mai matukan muhimmancin gaske, dubi da cewa yadda lamari na abin da ya shafi riko da addini a yau yake zamewa da yawa daga cikinmu yana da wahala matuƙa sosai. To istiqama kusan shine abin da ake nema a cikin al'amura da muke gudanarwa na yau da gobe. A taƙaice, insha Allah ta'ala, za mu takaita, kasancewa dama ba karatu ba ne na zo yi, ziyara ne. Za mu takaita bayani din insha Allah ta'ala a takaicen takaitawa, kuma za mu yi dubi zuwa ga abin da ya shafi mas'ala ta ita kanta istiqama din, bayani na ta'arifinta a wajen malamai da kuma abubuwan da ake buƙata mutum ya yi riko da su a lokacin da yake so ya tsaya akan addini. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Istiqama lafazi ne wanda ya zuwa Alkur'ani mai girma a wajeje daban-daban da kuma siga iri-iri. To amma malaman addinin Musulunci su da malaman lugha kusan sun yi tarayya akan ma'anan ita kanta al-istiqama ta fuskan ma'ananta. To amma duk lokacin da malaman addini suka ce al-istiqama, me suke nufi da ita? Idan mutum ya duba littafin al-istiqama na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu, littafin Madarijus Salikin fi Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in Ibn al-Qayyim, abin da ake nufi da suna al-istiqama shine abin da ya shafi at-tariq alladhi yakunu ala khattin mustawiyin, shine hanya wanda yake madaidaici ko mafuskanta wanda yake daidaitacce, wanda idan ka bi shi akwai tsira, kuma idan mutum ya yi riko da shi to da ikon Allah zai zauna lafiya abin da ya shafi rayuwarsa. Kalma ta al-istiqama ta zo a mabambanta juna a cikin Alkur'ani mai girma, amma Qur'ani bai kawo kalman al-istiqama shi shi kaɗansa ba. Sai al-istiqama a Alkur'ani daga Bakara har Nasi babu, amma ya kawo ma'anonin da ya zo akan irin wannan. Kamar idan muka buɗe Suratul Fatiha, Allah madaukakin sarki ya ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Sana can Suratul An'am Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Sai aka samu kalman almustaqim. Sannan Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma din ya faɗa a cikin Suratul Hud yake cewa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatagaw. Sai Allah ya ce innahu bima ta'maluna basir. Allah ya ce wa manzo Allah ka tsaya kamar yadda aka umurce ka, wala tadagaw, kada ka wuce iyaka, lalle ka sani Allah akan abin da kake aikatawa yana kallon ka. Allah madaukakin sarki ya sake ambata haka wa manzon Allah da cewa wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya ce za mu shiryar da ya shiryar da kai hanya wanda yake madaidaici. A aya na daban Suratul Isra Allah ya ce wazinu bil qistasil mustaqim. Allah ya ce ku yi sanya mizani, ku yi abin da ya shafi gwaji da ku yi na daidaito da abin da ya shafi wato ainihin adalci da kuma daidaito, sai kawo almustaqim. Sannan idan muka duba kenan za mu duba Alqur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki a bai kawo kalma ta al-istiqama kai tsaye ba, sai dai yayi amfani da al-mustaqim da kuma sai dai yayi amfani da abin da ya shafi mustaqim da istaqim. Allah madaukakin sarki Allah yayi bayani ya ce fad'u wastaqim kama umirta wa man taba ma'ak. Fad'u kai falizalika fad'u wastaqim. Saboda haka kai addu'a wastaqim sannan ka daidaita. To samun daidaiton nan fa wannan shine aiki. Sannan Allah madaukakin sarki akan kadiya na abin da ya shafi wato ainihin kadiya a cikin Suratu Yunus, Allah madaukakin sarki yake cewa qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'an Allah sai ya kawo mene? Fastaqima. Imamu Tabari yake cewa a nan wajen Allah madaukakin sarki ya karɓi abin da ya shafi addu'ansu saboda daidaiton da suka yi. To kenan ashe ita kalma ta al-istiqama za mu ga cewa ta zo a wajeje na Alqur'ani mai girma a wajeje daban-daban. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah, sai ya ce summastaqamu. Allah ya ce wayanda suka ce ubangijinsu shine Allah, sa'annan suka samu daidaito. Wannan daidaiton shine wanda Allah madaukakin sarki ya yaba a can gaba, ya ce wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaqa. Al-istiqama a lokacin da mutum ya samu, to Allah madaukakin sarki yakan wadata shi da samun zaman lafiya a rayuwarsa. Wannan istiqaman ita ce abin da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya furfura da wuri kafin lokacin furfuran sa. Wata rana Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya kalli manzon Allah sai ya ce masa, ya rasul, qad shibta ya rasulullah. Ya ce manzon Allah, kai saurin furfura. Sai ya ce shayyabatni Hudu wa akhawatuha. Ya ce Hudu da ‘'yar uwanta su suka sa ni abin da ya shafi furfura. Suratu Hud gaba ɗayanta a'a. Wannan ayan da Allah ya ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatagaw. Allah ya ce ka tsaya ka daidaita kamar yadda aka umarce ka. Kada ka wuce iyaka. Innahu bima ta'maluna basir. Lalle ka san Allah madaukakin sarki duk abin da kake aikatawa yana kallon ka. Wannan dalilin ya saka idan manzon Allah ya tuna da Allah ya gaya masa kar yayi ƙari a cikin addini, ya tsaya yadda aka umarce shi, wannan abin ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi furfura da wuri kafin lokacin furfuran sa yi. Haka kenan ashe zamu gane istiqama ba ƙaramin al'amari ba ne wanda yake buƙatan mutum sai ya hada da roƙon Allah madaukakin sarki ya daidaita shi. Dan haka kalman istiqama tana nufin asabat, tabbatuwa, addawam, da kuma dimantuwa akan waje, alal amr, akan wani al'amari wanda kake fatan Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da kai akan wannan al'amari din. Da haka Imam Ibn al-Qayyim a Madarijis Salikin yayi wani magana wanda Sheikh Muhammad bin Salih al-Munajjid ya tattara wannan magana ya talhisin su. Yake yin bayani yake cewa hakika malamai magabata na ƙwarai sun ba wa istiqama muhimmanci matuka dangane da addinin, dangane da abin da ya shafi alakansa da addinin musulunci da abubuwan da musulmai suke aikatawa. Yace saboda haka zaka samu duk kusan addinin musulunci gaba ɗayansa yana kunshe ne ana kiranka akan ka daidaita bisa abin da Allah madaukakin sarki ya umarce ka da shi. Yace saboda haka Allah madaukakin sarki ya faɗa wa manzon Allah fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatagaw innahu bima ta'maluna basir. Sai ya ce wannan ayan ta zo Allah madaukakin sarki yayi umarni wa manzon Allah. Idan manzon Allah Allah ya masa umarni akan haka, to fa ma baluka da ni da kai. Sai ya ce kazalika faɗin Allah subhanahu wataala innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Yace kenan bushara da ɗan adam yake samu a nan gidan duniya da lahira yana da alaka da istiqaman da ya samu na riko da addininsa. Dan haka duk wanda yake so ya samu istiqama ana buƙata a rayuwa in dai ya yadda Allah madaukakin sarki shine abun bauta, to ya riko da abubuwa guda biyar. Abu na farko, ana buƙatan ka samu istiqama ala anna Allah rabbahum, ka yadda cewa Allah madaukakin sarki shine ubangijinka wahada shi kaɗansa. Kaga kenan ana buƙatan istiqama ta ɓangaren tauhidi. Abu na biyu, ana buƙatan istiqama ala ta'atillah, ka samu istiqama daidaito wajen biyayya wa Allah, wa ada'i fara'idihi, da kuma bi ba da abin da ya shafi wato ainihin farallan da ya wajabta a kanka. Istiqama akan sallan asuba, istiqama akan sallan azhar, istiqama akan sallan la'asar, istiqama akan sallan maghrib da isha'i. Abu na uku, ana buƙatan ikhlasuddin wal ilmu wal ilm ila al maut. Ana buƙatan ka tsarkake aikinka, ka sanya yaƙini wannan aikin da kake yi din tsakani da Allah kake yi, mutuwa ne kawai zai raba ka da wannan. Wa abud rabbaka ta ya'tiyakal yaqin. Istiqama na huɗu, ana buƙatan ka samu istiqama fi af'alihim kama istaqamu fi aqwalihim.
Yadda ka samu istiqama a aikinka, to haka ake so ka samu istiqama a magananka. Kar ya zamo kana alkawari kana sabawa. In kai alkawari ka cika, wannan istiqama ne ɓangaren addini. Istiqama na biyar, ana buƙatan istiqama sirran kama istaqama jaharan. Ana buƙatan ka samu istiqama a fili, yadda jama'a suke kallon ka da abin da ya shafi da dangalallen wandonka da gemunka, to haka ake so an ka ɓuya ya zama zuciyarka tana da kyau. Yadda kake guje wa cin haramun a cikin mutane, to haka kuma in aka samu wani al'amari ya taso akwai interest a ciki na riba, to ba za ka karɓa ba. Istiqama ake buƙata a bayyane da kuma ɓoye. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin abin da ya shafi Sufyan bin Abdullah as-Saqafi radiyallahu anhu yake fada, ya ce qultu, nace ya Rasulullah, ya manzon Allah, qulli fil Islami qawlan, ya ce ya manzon Allah, ga ya mun wani magana a musulunci, la as'alu anhu ahadan ghayrak ko ba'dak, ya ce ba zan taba tambayan wani ba bayan kai ya manzon Allah. Kala, sai manzon Allah ya ce qul, kace amantu billahi, na yi imani da Allah, summastaqim, sa'an nan ka daidaita. Kenan tambayan da yayi akan manzon Allah ya gaya masa wani abu, daga kan wannan abun ba zai sake tambayan kowa ba, sai manzon Allah ya ce ka ce na yi imani da Allah, summastaqim, sa'an nan ka daidaita. Wannan daidaiton da gaɓoɓi guda biyar, daidaito akan Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne abun bauta, daidaito akan ɗa'a wa Allah da kuma ba da farillan da ya wajabta a kanka, daidaito akan neman ilimi da tsarkake addini har zuwa mutuwarka, daidaito akan magananka da aikinka, daidaito a lokacin da kake buya da lokacin da kake bayyane. Wannan fa shine babban aiki. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi ishara akan cewa ka ji tsoron Allah, ka ce ka yi imani da Allah, sa'annan kuma mene? Sa'annan ka daidaita. Da haka malaman musulunci suka kawo matsayi, suke cewa saboda matsayi na abin da ya shafi wato ainihin istiqama a shari'ar musulunci, wannan ya saka ita istiqama malamai suke cewa tana nufin cewa at-tamassuku bi amrillahi ta'ala, riko da al'amarin Allah madaukakin sarki, fi'lan wa tarkan, wajen yin aiki da kuma bari. Zaka ce da haka fa man lam yakun mustaqiman fi halatihi da'a sa'yuhu wa khaba juhuduhu. Duk mutumin da baya da istiqama akan aikinsa, da'a sa'yuhu, to babu shakka kai kawansa ya lalace, wa khaba juhuduhu, duk ƙarfinsa da ƙoƙarinsa ya lalace, ya riga ya ɓaci kenan. Haka ana buƙatar istiqama a wajen aikinka, ma'aikatanku, ministrinku, agency ku, ya zamo kana da kaifi ɗaya, kana da gaskiya, kana da amana, kana da riƙon amana, kana da sanin ya kamata. Baka bibiyan mata, baka shan giya, baka shan taba, kana nisan cin haramun, baka bibiyan boka idan su maka addu'a, baka bin malaman tsubu. Wannan shine istiqama. Da haka yake cewa yana daga cikin abubuwan godiya a rayuwa akan istiqama annaha ta'alu bil insan. Istiqama takan daga darajar mutum, fatatahassanu ahwaluhu, sai aikin sa yayi kyau, halayensa su yi kyau, wa tastaqimu umuruhu, ayyukansa su daidaita, wa tadfa'uhu ila alkhair, ta kai shi zuwa ga alkhairi, wa tahfazu alaihi aqluhu wa qalbuhu min alfasad. Istiqama ne take daidaita hankalin mutum, take daidaita abin da ya shafi zuciyarsa daga lalacewa. Wa tahmi nafsuhu min alhalaki, takan tsara hankali, takan tsara rayinsa zuwa ga halaka, fir razilati, wajen ya fada cikin barna. Yace wa bizalika taqbalu aqwaluhu, idan mutum na da istiqama, idan yayi magana sai ya karɓi maganarsa, wa yaqtadi bi af'alihi, sai aikin sa ya zamo ana yin koyi da shi, fa yajma'u bidhalika khairan wafiran, sai ya tara alkhairori masu yawa saboda haka, wa sawaban jazila, ya samu lada mai yawa, lisidqihi, saboda gaskiyansa, wa ikhlasihi, da tsarkakan niyyarsa, wa husnu niyyatihi, da kuma ƙarfin niyyarsa, wa ragbatuhu fi ma inda Allah azza wa jal, da kuma kwadayin da yake da ji a wajen Allah madaukakin sarki. Da haka ya ƴan uwa, duk mutumin da ya rasa istiqama a rayuwarsa, babu shakka ya rasa falala wanda yake mai girma. Magabata na ƙwarai Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun sa wajen su ake ɗaukan addini. Manzon Allah ya ce, fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Wa'annan khalifai mutum uku, mutum huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali, kowanne a cikin su yayi magana akan istiqama da daidaito akan addini. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya ce fahimtarsa da istiqama ya ce shine Allah tushrik billahi shay'a. Istiqama a fahimtarsa shine kar kai shirka wa Allah da komi. Kar abinka ya bata kace zaka je a maka guduri. Kada malamin tsubbu ya ce ka zo ya baka maganin makaru. Kada ya ce maka zo ina da maganin dafa'u. Kar ya ce maka taho zan baka lakani na kasuwanci. Kar ya ce an sa maka hannu a wajen aikinka ka yarda da shi. Allah tushrik billahi shay'a. Abubakar ya ce istiqama shine kar ka yi shirka wa Allah da komi, kar ka hada Allah da komi, ka yadda Allah shi ake nufata da buƙata. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Ka yadda da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Idan ka tashi da ka nemi taimako, ka nemi taimako a wajen Allah. In ka tashi zaka nemi agaji, ka nemi agaji a wajen Allah. Kada ka ce a baka dan Allah dan annabi, ka ce a baka dan Allah. Wannan shine hakikanin tauhidi. Kaga kurakuran da dama barata suke ciki. Mutum sai ya ce a bashi sadaka, idan aka bashi sadaka ya ce ka bani dan annabi, in kuma ka bani sai ya ce to Allah ya kai wa annabi. Subhanallah. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan aika ne na Allah. Allah baya yin aiki ma wani. Allah sai dai ya saka. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Fa'alun lima yurid. Kuskure ne ka ce Allah ya kai wa annabi. Sai dai ka ce mene? Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Ba daidai ba ne kurakuran da mabaratanmu suke yi. Mutum ya ce wai Allah ya kai wa annabi. Shi manzon Allah ɗan aika ne na Allah. Shi yasa Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazar wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Allah ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wada'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Aikin manzon Allah kenan. Amma ba aikin sa ba ne idan aka yi sadaka Allah ya kai masa gaban sa ba. Ba abin da zai maka da shi. To saboda haka dole sai mun ware hakkin Allah da hakkin manzon Allah. Waye raba hakkin Allah da hakkin manzon Allah? Manzon Allah da kansa shi ya raba. Aka tambaye shi ma haqqullahi alal ibad, sai ya ce an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan mu shine mu bauta masa, kar masa shirka da komi. Kar mu zo faɗuwa mu kira sunan wani, kar mu zo faɗuwa mu kira sunan annabi, mu kira sunan Allah shi ɗaya. Me hakkin mu akan Allah shine in muka yi masa biyayya ya samu aljanna. Dan haka Abubakar radiyallahu anhu ya ce fahimtarsa da istiqama shine Allah tushriku billahi shay'a, kada ku yi shirka wa Allah da wani abu. Allah baya son ka masa shirka. Shi yasa ya ce mallaki Allah huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar wa mallaki Allah huwa yushriku wa huwa la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna. Duk wanda ya hadu da Allah bai shirka wa Allah da komai ba ya tafi aljanna. Duk wanda ya hadu da Allah yana shirka wa Allah da wani abu ya tafi wutan ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi yasa Abu Zar Gifari da ya tambaya, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mutum zai shiga aljanna wa in zana wa in saraka. Abubakar ya ce ko da ya, manzo Allah ya ce ko da yayi zina yayi sata. Abu Zar Gifari ya ce ko yayi zina ko yayi sata, ya ce eh, ko yayi zina ko yayi sata. Ya sake cewa ko yayi zina ko yayi sata, ya ce ko yayi zina ko yayi sata. A ƙarshe sai ya ce ala ragami an fi Abi Zarr. Yace kai ko da kuwa Abi Zarrin baya so ko abin ya bashi mamaki, to ko mutum yayi zina yayi sata in dai bai shirka wallahi ba zai shiga aljanna. In dai ya riƙe tauhidi ya sha. Shi yasa kar ka taba sakewa tauhidin ka yi rauni. Ka tsaya gaba ga Allah madaukakin sarki. In ka samu Allah, in fitina ta same ka Allah, Allah shi ke yayewa. Duk wani abin da ya same ka ka mai da shi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Umar radiyallahu anhu ya ce saboda haka shi fahimtarsa da istiqama ya ce shine an tastaqima alal amri wan nahyi, ka daidaita akan umarnin da Allah ya umarce ka da abin da Allah ya hana ka, duk ya kasance in umarni ne ka yi, idan hani ne fa ka hannu. Wannan shine istiqama a wajensa.
To sai mu dawo kanwa Usman radiyallahu anhu. Aka tambaye shi, menene istiqama a wajenka? Yace istiqama a wajensa shine akhlasullah al'amala lillah. Yace akhlasul amala lillah, ya ce ku tsarkake ayyukanku ya zama dan Allah kuke yi. Wannan shine istiqama ne a wajena. Yace fahimtar shi da istiqama shine zama duk abin da kake yi, saboda wa kake yi? Saboda Allah kake yi. Ali ibn Abi Talib da Abdullah ibn Abbas, hibrul umma wa turjumanul Qur'an, aka tambaye su, menene fahimtar ku da istiqama? Suka ce fahimtar su da istiqama shine mene? Ada'ul fara'id, mutun ya tsayar da farillan da Allah ya wajabta a kansa. Sallan azhar kai akan lokaci, la'asar kai akan lokaci, magriba akan lokaci, isha akan lokaci. Sannan wa gayatul karama luzumul istiqama. Suka ce ƙarshen karama shine mutum ya lizimci daidaito akan istiqaman abin da Allah ya daura shi akai. Wannan shine ƙarshen karama. Da haka duk wata karama idan baka biyayya wa Allah, babu shakka karamar banza ce. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Da haka malamai suke cewa, Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Madarijus Salikin, ya ce al-istiqamatu sabilun najati. Yace kaga daidaito, istiqama ita ce hanya na tsira. Faman hudiya fi hazihi dar, ya ce duk wanda kaga ya shirya a wannan gidan duniya, ila siratil mustaqim, zuwa ga hanya madaidaici, allazi arsala bihi rusulahu, wanda Allah ya turo manzanninsa da shi, wa anzala bihi kutubahu, ya saukar da tafansa, hudiya hunaka ila siratil mustaqim. To wannan shine kama hanya madaidaici, almuwassalu ila jannatihi, wanda za ta kai shi zuwa ga aljannan Allah, wa dari sawabihi, kuma ta isar da shi zuwa ga gidan lada na Allah madaukakin sarki. Wal istiqama tatahaqqaqu bi khamsati umurin. Istiqama tana yiwa da abubuwa guda biyar. Daga ciki akwai istiqamatul lisani, ana buƙatan a samu daidaito akan harshenka. Duk abin da zaka faɗa ya zama tauhidi ne, ta Allah ne, tsayuwa akan gaskiya ne. Sannan kuma ala dhikri was sana, akan ambaton Allah da yabon Allah. Wastiqamatun nafsi ala ta'ati, ka samu daidaito na rai wajen biyayya wa Allah, ma alhaya'i, tare da kunya, ya zama kana jin kunyan Allah. Wastiqamatul qalbi ala al-khawfi war raja, daidaito na zuciya shine ya zama kana bainal khawfi war raja, tsakanin tsoro da fata. Wastiqamatul ruhi, amma istiqama na rai shine ala sidqi was safa'i, ya zama kana da gaskiya, kana da wankakkiyar zuciya akan kowa, baka hasada, baka kyashi. Saboda ka san abu biyu ba sa haɗuwa a zukin zuciyan, a tumbin dan adam: hasada da me? Da imani. In kai mahasadi ne, baka da imani. In kana da imani kuma, kai ba mahasadi ba ne. Zaka ya ce wastiqamatu sirri ala ta'zimi wal wafa. Shi kuma istiqama a ɓoye shine ka girmama Allah kuma ka zama kana cika alƙawari. Dan haka ana buƙatan mutum akan daidaito ne ya zamo kamisilil jabali, ana buƙata ne ka zamo kaman dutse. Li'anna aljabala lahu arba'u alamatin, domin dutse yana da wasu alamomi guda huɗu. Daga ciki shine annahu la yuzibuhu alhur, dutse fa zafi baya tafi da shi. Waya ce wannan dutsen ne yanzu ya kare, babu shi saboda zunzurutun zafin rana. To kai ma duk tsananin da ka samu kanka ciki, ka zauna da istiqamanka yadda dutse yake a kafe. Sannan la yujmiduhu albardu, dutse sanyi baya ke ƙasar da shi. To kai ma ka ake bukatan istiqaman ka yasa kada zuciyanka ya kekashe idan ka ga wani abu na daban. Wani loan aka kawo a ma'aikatan ku, wani harka, amma akwai riba a ciki, ka ce kai, za a samu riba ta naira miliyan 50 ko miliyan 30. Sai ka leƙa, ka leƙa, ka dawo ka ce kai, anya ba za a canja ba, wata kurmi ba adihi qauman salihin malam. To da sauranka kenan. In ka samu istiqama, to ba za ka canja ba. Istiqama na uku, ka kasance kaman dutse, la tuharrikuhu ar-rih, wanda iska baya daga dutse daga wani waje ya kai shi wani waje. To haka ake buƙatar zuciyanka ya zamo a dashe ki a ɓangaren istiqamanka. Istiqama na huɗu da ake buƙata da kai shine ka tuna dutse fa la yudhibuhu as-sayl, gergeji fa duk yadda take tafiya da hadiri ba ta tafiya da dutse. To kai ma ka ake so ka tsaya tama akai. Fa kaza Almustaqimu lahu arba'u alamat. To duk wanda yake da istiqama yana da wannan alamomin guda huɗu. Da ka gan shi tamkar dutse ne, a duk yadda ka juya da ka tarar da shi yadda yake. To saboda haka wannan ya saka yana da kyau ya ƴan uwa mu sani abin da ya shafi bawa mumini, ana buƙatan ya tsarkake zuciyansa, ya dasa wa zuciyansa alkhairi, bi ilmin nafi'in, ya nemi ilimi mai amfani, wa amalin salihin, ya aikata aiki na ƙwarai, khalisan khalisin lillahi ta'ala, ya zama yana fuskantar Allah madaukakin sarki da aikinsa, ali yasila ila falahi nafsihi, domin ya samu rabo na kashin kansa, kuma wa qurbihi wa auko wa qurbiha min Allah ta'ala, ya kusanta kansa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sannan fal istiqamatu gayatun azima, yana da kyau mu sani fa istiqama wani matsayi ne wanda yake mai girma, wa hadafun jalilun, wani manufa ne wanda yake mai kyau, wa hiya magfiratullah wa rahmatihi wa karamatihi wa ridwanihi, gafara ne na Allah kuma rahama ce na Allah, wa rahama ne na Allah da kuma yardansa. Wa min a'zami samariha, yana daga cikin mafi girman abin da ya shafi wato ainihin istiqama, anna Allah ta'ala yursiluha li ahliha almala'ika inda al-ihtidar. Duk mutumin da yake da istiqama, to a dukkanin al'amuransa da ka samu Allah madaukakin sarki na shiga cikin lamarinsa. Sannan kuma yana samun abin da ya shafi nutsuwa na zuciya. Da aka fal istiqamatu tajma'u bayna as-sa'adati fid dunya wal akhirah. Duk mutumin da yake da istiqama da ka samu yana samun rabo a duniya, rabo a lahira. Kar ka zamo mai kekasashen zuciya, kar ka yadda ka zamo mai kekasashen zuciya. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi mana ishara mu zamo mutanen kirki, mu zamo na ƙwarai, mu zamo mutanen kirki, mu zamo na ƙwarai, kar mu zamo mutanen banza, kamar yadda asar din da ya zo daga Hasan al-Basri, ya zo asar ya zo a cikin Musnad Imam al-Hakim da ya rawaito, yake cewa inna min ashrati sa'a, yana daga cikin alaman tashin alkiyama, ida'atu salati, mutane za su wayi gari suna wulaƙanta sallah, wa ta'azimu rabbul mali, za a wayi gari mutum sai yana da kuɗi da a koma ana girmama shi. Sauban ya ce awa yakunu hada ya Rasulullah? Yace yanzu wannan zai faru a cikin wannan al'umma ya Rasulullah? Yace eh, fa inda zalika takunu zakatu magrama, a wannan lokacin ne zakka da ta zamo ana bin mutum bashi. A miliyan 4 ne ya kamata ka cire naira 100,000 ka bayar wa talaka, amma ba za ka cire ba. Duk wanda ya mallaki naira miliyan 4 shekara ya zago a kansa akwai zakka a wannan shekara. Kaga idan yanzu kana da naira miliyan 4, zaka in ka yi shi over nawa? Over 40, nawa zaka cire? 100,000 ko? Zaka cire 100,000, shine abin da zaka bayar. Amma sai a wayi gari shekara 5 baka cire ba. Allah ya sa mu ga dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai a wannan lokacin za a wayi gari yukazzibu sadiq wa yusaddiqul abin da ya shafi wato ainihin alkadhib. Mutum mai gaskiya zai yi magana sai ya karyata shi, makaryaci ya magana gaskata shi. Mutum mara amana za a ɗauki amanan shi a baku, mutum mai amana kuma sai ya ajiye shi a gefe. Yace a wannan lokacin wa yatakallamu ruwaibida, ruwaibida da su yi magana, za su wayi gari su suke magana ke ɗaukan maganarsu. Yace wa man ruwaibida, su waye ruwaibida? Yace yatakallamu fin nasi man lam yastati an yatakallam, wanda yake bai kai yayi magana a cikin mutane ba shine zai yi magana sai ya ɗauki maganarsa. Wani malami ya ce shine a lokacin zaka samu mawaki zai yi magana sai yayi gaskiya malam, amma malami yayi magana yayi ƙarya. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ya ce to idan haka ya zo wa yazhabul qur'an, qur'ani zai tafi abinsa. Fala yabqa illa rasmuhu, ba abin da zai rage a jikin alqur'ani mai girma sai dai rubutunsa a hannunku. Kuna riƙe da rubutun amma albarkansa Allah zai daga. Da haka yana da kyau mu yi hankali. Yace a haka wa yazhabul islam, musulunci zai tafi, fala yabqa illa ismuhu, ba abin da zai rage sai dai ka dinga jin sunan musulunci musulunci. Mutum ya maka tambaya akan menene hukuncin cin abincin Christmas, ka ce masa cin abincin Ahlul kitabi halal ne, amma na Christmas malamai sun hana, an yi istisnai akai. Sai ya tafi yana neman fata wanda za ta halatta masa, saboda kar ya samu matsala da wanda da kristan da yake wajen aikinsa. Ka je ka bincika ka ji, a cikin kristoci akwai wanda bai yadda da wannan Christmas ɗin da ake yi ba, kuma baya yin wannan abincin Christmas ɗin.
Kuma in ka bashi shi ba zai ci ba, Kirista ne kuma shi. Saboda a Bible babu maganar Christmas a cikin Bible. Yanzu ina musulmi, ka kawo min abincin Christmas, happy Christmas, ka ɗauko ka bani. Sai na ce maka addini na ya bani dama in girmama ka idan kai mutumin kirki ne, saboda musulunci ya kasa Kristoci gida nawa? Gida uku. La yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum ko innama yanhakumullahu 'anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum. Duk wanda ya gwada maka dan yau ne shi a cikin su, to musulunci ya gwada karka ɗauki kaskanci a kansa. Ya ganka kawai, ya ganka da taban sallah yana hararanka, me ka masa? Ya ganka kawai da carbi shi ke ne fara jan haushinka, me ka masa? Kawai matsalarsa da kai shine kai musulmi ne. To musulunci ya ce karka ɗauki kaskanci dangane da shi, amma musulunci bai ce ka je ka takale shi a faɗa ba, dan musulunci ba addini neman tashin hankali ba ne, amma kuma bai yadda da kaskanci ba. Wanda ya ganka yake neman zaman lafiya da kai, ma'aikatar ku ɗaya za ku haɗu, a David lafiya kalau, alhamdulillah, shikenan, ku gaisa, how your family, everything is fine, wane ne a rabu. Wannan ka zauna lafiya da shi, kuna gaisawa, kuna mutunci. Kaso na uku shine asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurun rahim. Kaso na uku cikin kristocin da muke mamala da su, mutumin da makwabcinka ne, makwabcinka ne, shekara 10 kuna tare a Trade Estate ko Trademo Estate, kuna tare tare da shi, kana ƙoƙari a masallaci, kana ƙoƙarin kusanto shi zuwa ga addininka. Dan abun mamaki ne a samu kana tare da mutum ma'aikatar kuɗi shekara 10 baka taɓa masa wazi ko so ɗaya ya shiga addinin musulunci ba, kana musulmi. To me kake yi? Abun kunya ne a ce estate ɗin ku ɗaya, makwabcinka ne, in ka aihu, in an yi aihuwa a gidanka zai je maka mene? Zai je ma barka. In an yi mutuwa zai taya ka jimami. In baka da lafiya zai iya ɗauko motar sai raka ka asibiti. Amma baka taɓa ce masa wane David karɓi musulunci mana, musulunci ga yadda yake, ga sauransu ba. Saboda kai kana kiyaye civilization na duniya, kuma kai ne baka san civilization na duniyan ba. Sai a wayi gari shine zai zo yana kiran ka wai yana maka da'awa ka shigo addinin Kiristanci. Ba ci baya ba? Shi da bayi da tura kafa a addinin, saboda addinin Kiristanci ba ta da rukunai. Ka tambaye shi ya gaya maka pillars of Christianity. Ban sani ba ko akwai wanda zai kawo anan. Ka san the pillars of Christianity? Ko nawa aka sa maka ba za ka iya kawowa ba, saboda addinin Kiristanci bai da rukuni. To addinin da bai da rukuni, kai da addinin ka yake da rukuni ka kasa yin kiran wani zuwa ga kai, sai wanda addininsa bai da rukuni shine zai samu daman kiran ka. Saboda musulmanmu sun yi wasa da addininsu. To sai ka wayi gari sai ka ga mutum yana aiki tare da yaronsa ne a ma'aikata, shine sakatare, shine darakta a ma'aikatan, shekara 10 suna tare da sakatarensa, amma bai taba ce masa ka karɓi musulunci mana, ya wayar masa da kai akan musulunci, bai taba yi ba ko so ɗaya. Ba a ci baya ba malam? An ci baya. A ce masalan a samu a Trademo Estate a ce akwai musulmai mutum 200, a ce akwai kuma kristoci mutum 100 ko mutum 50 ko mutum 20, amma a ce ku ba ku iya kiransu zuwa ga su musulunta a cikin shekara 10 ba, an ci baya. Watan wata rana ka samu su ne suke kiranka, suna zuwa maka da takardu na missionaries nan wayan nan jama'atul tansir suna baka, wai ana kiranka wai ko da ka karɓi musulunci, ko da ka karɓi mene, addinin da bai da filas. To wannan ci baya ne a wajen mu malam. To sai kaga mutum yana ce maka to ai ni ina da good relationship tsakanina da shi, to yanzu yaya zan yi ga Christmas ya zo, in ya kawo abinci gidana ya zan yi? Yadda za ka yi shine ka gaya masa addininka bai baka dama ka ci abincin Kirsimeti ba, amma an baka dama ka ci abincinsa na yau da gobe. Daga yau in ya baka abinci da nama ka ci, amma ranar Kirsimeti ba a cin abincin Kirsimeti, saboda ta'awun wal ismi wal udwan ne. An fahimta? Kuma yanzu Kiristocin yanzu masu fahimta ne.
Akwai awareness ya shiga cikin mutane. Ka gaya masa addinin ka bai yarda da haka ba, to me a ciki? Shikenan sai ya ɗauke ka a matsayin dan ta'adda, ko kuma ya zama ka takale shi da masifa kenan. A cikin su akwai wanda shi ma baya cin abincin, kuma he is a Christian. To ya kamata mu gane wannan wayewa, malam. Sanin civilization na duniya shine kai riko da addininka. Wannan shine cikakken wayewa. So dimo lokacin da ya kasance wayewarka bai kai ka gwada addininka kai musulmi ba ne, to baka da istiqama. Kuma kullun sai kai addu'a, ihdinas siratal mustaqim. So nawa kake addu'a banda sallar nafila? So 17, 17 times, ko mu ce 17 plus ma za ka yi, hadda mene? Hadda abin da ya shafi wato ainihin nafila za ka yi ne kana roƙon Allah ya baka istiqama. To me yasa ba za ka iya kiran mutum zuwa ga ya shigo addininka ba? Sai yana da kyau mu gyara wannan tafiya. So ka gaya masa abin da ya shafi a addininka, musulunci bai baka dama ka ci abincinsa ba, amma ya baka dama abincin Christmas kar ka ci, amma baka dama ka ci abincinsa na yau da gobe. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillu lakum wa ta'amukum hillul lahum. Yace ma dalili, he ka ce saboda a Bible babu inda aka ce Jesus yayi mene, yayi Christmas, kuma babu inda aka ce a ce an ce ya dafa abinci a ranar Christmas ya raba wa mutane, shi yasa ni ma ba zan ci ba. Shikenan kawai, shikenan. Kar ka tsaya kana tunanin akwai good relationship tsakanina da shi, kana zuwa samu matsala, kare ɗauke ni dan zafi a addini kare. Da Allah ƙyale wannan. Wannan mental conquest ne na yan orientalist shine. So ko kafi ruwan sanyi sanyi, ba za su daina ganin addinin ka matsayin addinin ta'addanci ba ne. Kawai ka tsaya kai addini yadda ya kamata. Ina fata an fahimta. Ka tsaya ka fahimci addini, wannan shine istiqama. Ka tsaya ka fahimci addini yadda ya dace. A wajen aikinka ka tabbatar da kai musulmi ne. A wajen aikinka ka yi gaskiya, saboda musulunci gaskiya ya umarce mu da shi. Ka zamo mai kunya, ka daina bibiyan sakatariyanka, banda zinace zinace a ma'aikatu, banda ƙarya, banda cin amana, banda ha'inci, banda yawon bokayi. Shi yasa nake mamaki, akwai wani lokaci da nake karanta wani abin nan, lokacin da Cristiano Ronaldo yake yin wani magana, ya ce shi ya karanci addinin musulunci ne, ya ce a cikin littattafan musulunci, ya ce ya fahimci wani abu. Dimo in dai zaka yi fassara wa musulunci da irin abin da musulmai suke aikatawa, ya ce malam baraka ya dace wa musulunci ba. Yace me dalili? Saboda ya zauna ya karanci addinin musulunci a littafi, sai ya ga musuluncin na gefe, musulman suna gefe. To yau idan ka kalli musulmanmu a makaranta ne da ka samu makaranta a cikin Trademo masalan estate, yaro ya haddace Qur'ani, ana neman abin da za a yi a dan masa biki, uban na jin zafi ko na ganin ya ba da 100,000 dai masa wahala. Daga ya ba da 100,000 zai masa wahala. Amma za ka samu duk sati idan za a yi wasan Barcelona, DSTV sa sai ya nemo inda kati yake, duk inda ya shiga a Abuja sai ya nemo. Wanda ba shine rukunmu da addini a yau. Yace sannan ka duba ka gani, musulunci sai samu musulunci ya hana zina. Sai duba ga wasu musulman aikin su ne wannan. To ta yana da ka masara su da sunan musulunci? Yace ya samu musulunci ya hana shan giya a shi, hani ma na har abada. Yace ma ya samu ashe idan mutum yana da mata yayi zina, hukuncin kisa ne a kansa. Saboda a tsare ne, a daina yada alfasha da fasadi a doron ƙasa. To amma duka wayannan halayyan sai duba sai ya gani mene? Kusan dukkan musulman ba sa yi. Sai duba ya ga wasu musulman gidan giya dai ana tafiya tare da su, mata suna nema, zalunci, ka haɗa mu'amalar su za su zalunce ka, kuma musulunci ya hana zalunci. Kai sai samu ma musulunci ai ya tsare hakkin wanda ma ba musulmi ba. Saboda musulunci malam, idan mutum ya kashe kafirin amana, me hukuncinsa? Ba shi ba aljanna fa. Irin ahlul kitab, kristocin da Allah ya ce asallahu ay yaj'ala bainakum wa bainal ladzina atu minhum mawadda wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Kafirin amana kuna zaune tare da shi, sai ka je ka masa ta'addanci, to musulunci ya ce kamshin aljanna ma ba za ka ji ba, ba fa shiga ba, kamshin ma ba za ka ji ba. To dala addinin da yake da wannan, kake da wayannan hujjojin, Har idan wani ya zo ya gaya maka magana don dai ɗauke ka a matsayin mai riko da addini, ya kalle ka a matsayin wani abu, ya kamata ka kalle shi? Wallahi bai kamata ka kalle shi ba. Malam, a ma'aikatan ka zauna a musulmi, lokacin sallah ya fita ka je ka yi sallah. A ma'aikatan ku zamo mai gaskiya. A ma'aikatan ku zamo mai amana. In dai har a ma'aikatan ku sai ka riƙe hannun sakatare yake ga da ka waye, to a zauna a har abada ba ka waye ba. Shine kawai gaskiyar magana. In dai a ma'aikatan ku sai ka kula sauran mata, ko kuma a banki idan ka je sai ka gwada kai wayayye ne, kana shishiga jikin budurwa, wannan ke gwada ka waye, to har abada ka zauna a ƙauyenka ya fi ma alheri. Dan wannan shine ƙarshen ƙasƙanci a wajen musulmi. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Da haka yana da kyau ya'yan uwa mu yi riko da addinin mu yadda ya dace. Musulunci shine addinin Allah. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya kama wani hanya wanda ba hanyar Allah ba, Allah ba zai karɓi aikinsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yasa Allah ya ce masa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadagaw innahu bima ta'maluna basir. Ka tsaya kamar yadda aka umurce ka. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara mana istiqama, ya daidaita mu akan addini. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan shiriyansa, Allah ya daura mu akan daidai. Ina ga insha Allah ta'ala malam ya ce minti 30. To bari in takaita haka insha Allah. In ya so idan malam yayi summarize din abubuwa din, to insha Allah inda mai tambaya sai tambaya akan abin da ya kamata. Allah madaukakin sarki ya shukran. Na'am.
Jazakallahu khairan, Allah ya saka ma malam da alkhairi. In brief, we are sorry, brothers, this is not happening every day. So we are going to delay Isha prayer a little. Though we are done with the lecture, I'm just going to summarize what he said in English, inshallah. As the announcement, the lecture is about consistency and firmness in your iman, and also firmness in your religion, or steadfastness in Islam. It's a state of being consistent in your religion, state of being firm in your religion, state of being permanent in what you believe in, and also a state of non-negotiable in your iman, and a state of not compromising with what you believe in as a Muslim. That is what istiqama is all about. Meaning your iman is not negotiable. You are not to negotiate. You must not compromise with your iman and what you believe in. You must not compromise with the rulings of Allah subhanahu wa ta'ala and the trust of Allah subhanahu wa ta'ala that He has bestowed on you. That is what istiqama is all about. There are a lot of states or types of istiqama that Allah subhanahu wa ta'ala is mentioning in the Quran. That Malam also mentioned that the Prophet sallallahu alaihi wasallam is the leader and the commander of those who are firm in their religion. The Prophet sallallahu alaihi wasallam has shown steadfastness and consistency in his da'wah. If not because of this istiqama, the religion will not come to where it is today. Because the Prophet sallama was able to show the world that Islam is not negotiable. He is not compromising with the religion. You can remember in the Seerah, we were taught that they have been coming, you know, in the early years of Islam. The Quraysh that were attacking and trying to sabotage and stop, you know, the widespreading of Islam were coming to the Messenger of Allah, threatening him. And sometimes they will come with threats, and sometimes they will use, you know, they will give him some offers, worldly offers. Like, what do you want? What are you looking for? Is it not money? We are going to make you the richest man in Makkah. Is it not fame? We are going to make you our king or the emperor of the whole Arabia. Is it women that you want? We are going to gather all the women of the world, the most beautiful ladies of the world, to be your women.
So they have been giving him offers. In order what? In order to compromise, in order to put a stop in the da'wah. But the Prophet ﷺ was able to show them that no. If to say they will put the sun on my right hand and the moon on my left hand, I will not stop this deen. Meaning, no matter what the threats, the Prophet ﷺ said he will never stop this deen and the da'wah. So he was able to show them that Islam is not negotiable. Those rulings, those legislations, and those commandments and instructions of Allah were not negotiable in any way. It's not to compromise with anything that Allah subhanahu wa ta'ala said he should do. That is why when he was about to compromise to some extent, because the Prophet ﷺ is human being. They requested that they wanted him to open a majlis for the big men of Makkah. They wanted to him like to have a majlis of the big men, the stakeholders. They doesn't want to join this Bilal, Ammar, Abdullah ibn Mas'ud, Ru'ay al-Ghanam. We don't want to join them in our majlis. You should start something for us different, where we will be coming to hear what you are saying. Let's hear what you are saying. The Prophet ﷺ, out of eagerness and the way he wants them to accept Islam, he almost accepted this instruction or condition by the leaders or heads of Quraysh, where Allah subhanahu wa ta'ala showed the Prophet ﷺ that no, you must not do that. They are saying that you should send away these poor ones so that we come and hear what you are talking about. The Prophet said, Allah subhanahu wa ta'ala said, no, you must not do that. You must not do that. So the Prophet ﷺ, whenever they are trying to do anything to him to compromise, Allah subhanahu wa ta'ala will show him, no, don't compromise. And the Prophet ﷺ was able to be firm and consistent in the da'wah. So there are a lot of verses that Malam talks about, especially the level of the firmness and consistency and istiqamah of the Prophet ﷺ. Malam mentioned that this istiqamah is even what made this white hair of the head a sign of old age. It is out of the istiqamah of the Messenger of Allah that his hair started turning white. The Prophet ﷺ started having white hair on his head because of the istiqamah. Abu Bakr Siddiq asked the Messenger of Allah that I have seen you just of a sudden, your head is turning white. You understand? The Prophet ﷺ died at 63. And 63 is not age that somebody has reached to old age. It's not old age. It's still very strong. So it's not a time where you will see white hair everywhere on your head. But the Prophet ﷺ started having white hair before their time is due. So Abu Bakr was concerned. What is happening that your head is turning white? The Prophet ﷺ is saying, Shayyabatni Hudu wa akhawatuha. It is Surah Hud and her sisters that turn my head to white. Surah Hud and the sisters of Surah Hud. The sisters of Surah Hud are said like Surah Al-Waqi'ah, Surah Al-Naba'i Amma Yatasa'alun, Surah Al-Takwir, Idha Shamsu Kuwirat. All those surahs that are talking about the Day of Judgment. And some of the scholars were trying to find out what is so unique with Surah Hud that was able to turn the hair of the Messenger of Allah into white. So, and they were able to come to a conclusion, their own ijtihad, their view and opinion and understanding, even though it's not the messenger that said it, but they were able to find that it was one verse in Surah Hud. And that verse is about istiqamah, that you have to stand firm. You must not compromise. You must not add or reduce in what Allah has sent you with. Allah said, فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَمَنْ تَابَ مَعَكَ وَلَا تَطْغَوْا إِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. That you should stand firm without compromising in what Allah subhanahu wa ta'ala has instructed you with. Don't compromise. Allah said, وَمَنْ تَابَ مَعَكَ, not only you, everyone that follow you, all your followers, should stand firm and should not compromise with the deen. إِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. In case of the ones that will end up compromising, And making it negotiable because of worldly things that they wanted, Allah said, "Innahu bima ta'maluna basir." He is looking at what you are doing. Wherever you hide to compromise with your deen, your iman, with your moral values, Allah said He's watching over you. Allah subhanahu wa ta'ala mentioned many verses about that. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam also showed us that there was a companion that asked the Messenger of Allah that, "Oh, the Messenger of Allah, advise me, give me an advice, something that is going to benefit me even after your death." The Prophet said, "Qul amantu billahi summa istaqim." You should say, "I believe in Allah." Then he said, "You should stand firm." Meaning, this is to show us that it's not only about saying it, that I believe, I'm a Muslim, I am Sunni, I'm Ahlus Sunnah. No, it's about standing firm on that iman. It's not only about saying it. The Prophet ﷺ mentioned in many hadiths that there will be many people answering the name of Islam, but they are not Muslims. That Islam will just be mere name, that only a name, but the true Islam will not exist. A time will come where Islam will only be by name, but not in true practice. And what is the reason? Why is that happening? Because people have already compromised with the deen. So after compromising with the deen, the deen will just be name, not into practice. So it's about firmness in your deen, in your iman, firmness of the heart. That is to have iman in Allah subhanahu wa ta'ala, for your heart to be firm with iman, and also firmness with your tongue to don't say anything that is haram, to be firm in what Allah subhanahu wa ta'ala instructed you with, firmness with your body, not to do anything with your body that will end up inviting Allah's anger upon you. Firmness in privacy. When you are private, in private, you should be firm. You should know that Allah subhanahu wa ta'ala is watching over you. Firmness, he mentioned firmness even in your workplaces, where you are having your co-workers that are not Muslims, for instance. You should never allow your co-workers to lead you to compromise with your deen, because you should also know that they are upholding with their own deen and what they believe in. So it is very fair when they are respecting your belief and you respect their belief. They shouldn't invite you to do anything that is against your religion, and you go to answer such invitations. You should not do that. If you do that, that means you are compromising. And you know that they will never do such a thing. When their religion said this, it is that. They are bold enough to show you that this is our religion and we want to stand by it. And why are you compromising? Why are you making your deen to be negotiable, whereas their own is not negotiable? So it's very good for a Muslim to know that. And he also mentioned that don't do things to show that you are civilized, you are exposed. Many of our brothers today, they are compromising with the deen in order to show the level of their exposure. And you are not exposed if you are doing things that Allah subhanahu wa ta'ala said this will take you to hellfire. So you decided you prefer to go to hellfire for you to show that you are exposed. You don't want to show as if you are not exposed or something in this world. Doing things that are haram, but in order to show that I'm exposed, I have the exposure, I know it, I'm civilized. Whereas what you are doing is haram. So that is all that the Sheikh is talking about. And he also still talk about, emphasize more on the issue of compromising with your deen, especially during the time that other people invite you to other gatherings or things that are haram in your religion, especially now that we are towards the end of the year, end of the year party, end of the year gathering, end of the year this, end of the year that. You know, don't attend such things because they are against the teachings of your religion. And you should be able to show those people that this is against my religion. So if they have respect for you, then they will definitely respect your religion. I don't want to go much, take much time. Inshallah, we are going to, that is to summarize what the Sheikh talked about. We pray may Allah subhanahu wa ta'ala help us in putting the nasiha into practice. And may Allah reward our Sheikh abundantly. If there is any question, we can attend to question one or two questions. In akwai mai tambaya, malam zai amsa tambaya ko da ɗaya biyu kafin a tashi. In kuma babu tambaya, to sai mu tashi. Akara makalla. To.
So did you hear in Hausa language? Okay. So yana tambaya ne dangane da abin da ya shafi idan aka kawo maka abinci na Christmas daga makwabta, to ya za ka yi da shi? So abin da yake akwai shine hukuncin a shari'ar Musulunci. Abin da ya fi shine kar ka karɓi abin mutum kai masa albazazzaranci da shi, tunda ka san ba za ka ci ba. To abin da ya kamata shine sai ka mayar masa, ka masa bayani cewa Musulunci ya halatta mana abin da ya shafi cin abinci ku na yau da gobe, amma na ranar Kirsimeti a addinin mu wannan bai halatta ba. Da haka sai ka bar masa abincinsa ya tafi da shi, saboda kar ka bata masa. Idan kuma ya tafi ya bar maka wajen, shikenan, sai ka ɗauka ka abin nan ɗinsa yadda ya dace. Amma dai bai kamata ka karɓa ba. Akwai wanda sukan karɓa sai su ce wai za su zubar. Kaga wannan albazazzaranci ne. Ka gaya masa matsayinka a addinin ka da yanda yake, wannan ba wani matsala bane ba. Yawa, wannan shine, insha Allahu ta'ala. Na'am, any question? Na'am. Wanda ya karɓa, amma shi da ya karɓa sai kuma ya ba wa abin da ya shafi wani Kirista na daban. A wannan to ai ba cinya ba kafar baya kenan. Ka bar masa ya kai ma wani wanda yake na daban. Ka bar masa sai ya kai ma wanda yake da buƙata. Shine. Kuma ba za ka ba wa yara ba. Shine. Kawai ka gaya musu. Su kansu a cikin Kiristocin, malam, akwai waɗanda Kiristoci ne amma ba sa yi, kuma ba sa ci ko an ba su. To kaga ina ganin the difference is clear akan wannan. Yawa, ba wani duhun kai a ciki. Kawai zaka masa bayani akan cewa to ni bana, addini na ya hana ni cin abincin ku a daidai wannan lokacin, amma a lokacin da yake ba wannan ba, wannan babu laifi a kai. Ko da kuwa shine ya kira ka, ka zo ka yanka abin yankanka, abin yankansu da sunan ka ci naman, a'a. Abinda Musulunci ya halatta shine wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Wannan shine. To saboda haka abincin su ya halatta daga yau ka ci, amma banda ranar Kirsimeti. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Any question? Na'am. So kamar New Year, New Year ma bid'a ne. Musulunci ba mu da wani biki da muke yin sa na addini na shekara. Ina fata an gane. Yawa, shi ma biki ne kamar na addini. Kamar yadda ba ma yin bikin sabon shekara na Musulunci, haka kuma ba ma yin bikin sabon shekara na miladiya. Saboda babu a Bible, babu a Qur'ani, babu a hadisi, babu. Kuma mu a matsayin mu na musulmai muna ɗaukan addini ne a cikin me? A cikin abin da ya shafi wato ainihin addinin Musulunci, a cikin Qur'ani da hadisi. Na'am. Kayan marmari, eh to kayan marmari wannan shine malamai suka yi saɓani a kansa. Akan dukkan abin da ya kasance ba a dafa ba ko ba a yanka ba, shin ya halatta a karɓa ya mu'amala da shi? Eh, wasu malamai sun gwada cewa kamar lemun kwalba, kamar minti, wasu sun ce babu laifi a kai. Kawa kamar irin su kayan fruit haka. Saboda an samu a wancan lokacin a Idun Nairus, a wancan lokacin akan kawo wa wasu daga cikin sahabban manzo Allah irin su Abu Darda da wasu wanda ba su ba, sukan karɓa kuma su yi amfani da shi, irin kayan su na marmari idan suka bayar. To amma dukkanin abin da ya zama na an dafa ko an me ko an yanka, to wannan bai halatta wannan lokaci din. Wannan shine abin da yake tabbatacce, kuma yanzu ai kowa a waye yake. To saboda haka idan kai ma mutum bayani, insha Allah ta'ala ina ga ai zai iya fahimtar ina ne aka dosa, insha Allah. Allah ya mana jagaba. Na'am. Ahlul kitabi, akwai ahlul kitabi. Fahimtar da malamai suke da shi kai tsaye a yanzu shine, shin wayancan ahlul kitabi na wancan lokacin su ne yanzu? Kwarai, ba ruwanmu da bincike akan wannan. Su ma wayancan ahlul kitabin a cikin su wayanda suka bi bayan Annabi Isa alaihi salatu wasalam, a bayan su daga ba ai ba addinin Annabi Isa suke yi ba, kuma Qur'ani ya kira su da suna ahlul kitabi din. To saboda haka yanzu Kristan wannan lokacin, ko da yana ganin Allah biyu ne ko uku ne ko huɗu ne, ko yana ga babu Allah ma, amma in dai ya ce shi ahlul kitabi ne, kawai sunansa ahlul kitabi ne. Yawa, ina fatan kun gane ai. Da aka ba ruwanka da a'a ai shekara ya tafi, yanzu wani abu ne na daban suke yi, waye aike ka? Sunan su ahlul kitabi, ahlul kitabi. Kuma mu mun ɗauke su a matsayin ahlul kitabi saboda abin da nassosin da suka zo da su shar'iyya akan wannan.
Za a mutum hukunci da abin da
Hukuncin abin da ya gabata shine abin da ake musu hukunci da shi. Da haka ba za ka ce da yanda kuma ya presenting din kansa.
To haka za a masa hukunci idan ya fito akan matsayin bayi da addini, tunda dama Kiristancin ma shi ma ba addini ba ne a wajen mu. Man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati minal khasirin. Inna dina indallahi al-islam. Annabi Isa ba Kirista ba ne, Annabi Isa musulmi ne. Yawa, wannan shine addinin Kiristanci daga wajen Bulus ta fito, na Bulus ne wannan. Yawa, to saboda haka kaga wannan wani abu ne wanda yake na daban. To haka dai ina ga abin da yake akwai shine fahimta mafi inganci, fahimta na ƙwarai na magabata a baya da yanzu, hatta su Muhammad bin Salih al-Usaimin da su Sheikh Ali bin Ba da su abin da ya shafi Sheikh Ali bin Baz, su Fauzan al-Fauzan, duka sun ba da fatawa ne akan hukuncin abin da ya shafi Ahlul Kitabi na da su ne na yanzu, ba wani bambanci a kansu. In maganan addini ne kuma, to dukansu ba musulunci suke yi ba. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace, kuma Allah ya samu wani lafiya. Na akwai wani mai tambaya? Any question or mention something? Okay, na'am. Don't go anywhere. About the Christmas happy. Shine. Because abin da ya shafi wato ainihin musulunci bai yarda da wannan ba. Abin da ya kamata shine no any compromise in Islam. Who?
Wurin sai da abinci ne, kamar restaurant.
Okay, about
Ka je restaurant.
So he is not a Muslim, but you go there to buy something or you to buy your food to eat. No any problem about that. We are talking about you go to restaurant to buy food for Christmas celebration. That's what we're talking about. Don't go there. So, but the end, I ask Allah subhanahu wa ta'ala to protect us and protect Malam and to reward Malam and to may Allah subhanahu wa ta'ala to help us for the istiqama in Islam. Allah subhanahu wa ta'ala to protect all of you. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا. فالله سبحانه وتعالى أن يسدد خطانا. والله سبحانه وتعالى نسأل أن يوفقنا جميعا. الله سبحانه وتعالى أن يسدد خطانا وأن يهدينا إلى صراط المستقيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربي يسر ولا تعسر. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نسأل الله أن يوفقنا جميعا. بسم الله الرحمن.
Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah kuma ya mai da shi gida lafiya. Za a kira sallah yanzu insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha